Sunana Nasiru Salisu Zango. To, alhamdulillah, gaskiya na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya raya ni kuma ya kai ni wannan gabar da mutane da yawa suke amfana ta dalilina ko kuma suke samun mafita ta dalilina. Wannan ba dabara ta bace, ba ƙoƙari na ba ne, yi ne daga Allah. Amma babban abin da a yanzu ya faru na wannan lambar girma da aka ba mu ta abin da ake cewa Integrity Award, gaskiya abu ne da har abada ba zan taɓa mancewa da shi ba. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sa ni cikin mutane 560 da farko ma aka ba da sunayensu cikin waɗanda ake sa rai za a yi wa wannan kyauta. Na biyu kuma aka zo aka tace, aka tace, suka zama mutum 160 duk da ni a ciki. Daga baya suka da mutum 10 duk ina ciki, suka ƙara dawowa mutum 9 duka ina ciki. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce daga Allah. Don haka ina gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, musamman ma in kai la'akari da cewar akan ba da irin wannan award award da yawa, wasu ma sai kai da za a ba award ɗin sai an baka kuɗi, sai ka ba da kuɗi ka biya, ko a ce kuɗin mota ko wani abu makamancin haka. Amma mu a wannan a Abuja aka bayar, su waɗanda suka shirya akwai ƙungiyar YAP, akwai a hukumar raya birane ta ƙasar Birtaniya da ake cewa USAID, da kuma hukumar raya birane ta Birtaniya dai da ake cewa UKAID. Su ne suka shirya wannan gagarumin biki da aka yi shi a babban birnin tarayya Abuja, a dandalin yin taro na Chida Hotel ko kuma Chida Event Center da ke Abuja. Su waɗannan mutane da suka shirya wannan abu, su suka tsara, su suka gayyato mu, su suka farko sai da suka zo nan Kano daga Abuja, suka yi mana tambayoyi ko kuma suka yi interview da mu, suka ɗauka a bidiyo. Daga baya suka shiga bincike da nazari, su suka san yadda suka bi, suka yi tankaɗe da rairaya har suka cimma waɗannan mutane guda 9. To abin da zai ba ya fi birge ni shine su suka biya kuɗin jirgi nawa da na wani ma, misali sai na je da iyalina, su suka biya mana kuɗin jirgi, su suka biya kuɗin hotel, su suka biya duk wani kuɗi na ɗawainiya da ma kuɗin kashewa da za ka riƙa siyan wani abu da kake sha'awa ko na me, duka su ne suka biya. To kaga abu ne wanda za ka ce eh gaskiya an bi tsari, ba abu ne kawai na kiran lamba kamar yadda watakila ake gani ba. Na biyu kuma, idan ka kalli irin mutanen da aka ce an tara mu tare da su, mu 9 ne, cikinsu akwai Justice Ayo Salami, shugaban babbar kotun ɗaukar ƙara ta tarayya. Kowa ya san irin gwagwarmayar da aka yi da shi, har ƙarin girma aka yi masa da ya ga cewa abin ba na wannan ba ne ya ce baya so. Sannan akwai ɗan jarida abokina Jafar Jafar na jaridar Daily Nigerian, akwai Farfesa MM Yusuf na Jami'ar Bayero ta nan Kano. Haka kuma akwai waɗansu mutane da yawa waɗanda su ne muka taru muka zama mu 9 muka samu wannan lambar girma. Da haka ina gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma ina son amfani da wannan dama ita ma jaridar Matashiya in gode mata da ta yi kafa da kafa ta zo har ofis ta same ni, duk da cewa dama a jaridar yan uwana ne ko kuma in ce ƙannena ne. Haka kuma ina godiya ga dukkanin abokanan aiki na, musamman ma na Freedom Radio da Dala, musamman ma kuma tim ɗinmu na Inda Ranka, tunda yawancin irin waɗannan abubuwa ana samun su ne ta Inda Ranka. Na haka ne ake gani, amma ba ni kaɗai ba ne, akwai abokanan aiki na da yawa ba zan mance da su ba. Ina godiya gare su, musamman Yusuf Ali Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Asma'u Sani da sauran dukkaninsu, musamman kuma shi shugaban shirin namu a Malam Ado Sa'idu Warawa, da shugaban gidan Rediyon Freedom, rukunin Radio Freedom Group, a Malam Alhaji Abbas Dalhatu 'yan ɗakan Kano, da ma dukkanin abokanan aiki da suka taimaka muka samu wannan nasara. Ina godiya, Allah Subhanahu wata'ala ya bar zumunci, Allah ya ƙara taimakon mu. Kuma ina godiya ga ɗimbin mutanen da suke aiko min da taya murna a gida da hanya da dandalin sada zumunci na Facebook, da yin text ta wayoyi da yin waya kai tsaye. Wasu na san su, wasu ban san su ba, duka ina godiya. Kuma abubuwa irin wannan Ba wai bayar da kyautar ne kawai ba, a'a, zai ƙara mana azama, zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da yin ayyukan da muke ganin insha Allahu al'umma daidai gwargwado suna samun sauƙi ta dalilinmu. To in ka ce fallasa, mutane sai su ji kamar wata kalma ce mara daɗi, amma dai abubuwa da yawa in babu fallasa gaskiya ba sa yiwuwa. Da haka za ga mu sana'ar mu zance, sana'ar mu yin magana, kuma dole haka za a yi haƙuri mu ci gaba da yin magana. In ana maganar rahoton da na fi tunawa da shi shine gaskiya na fi tunawa da rahoton marayu, wanda Allah yana gani dalilin mu suka samu sa'ida, suka samu sassauci dangane da wata masifa da ta afka musu. Mahaifinsu ya mutu ya ba su cikin sutura, an tattara kuɗinsu, dukiyar da ya bari an kai kotu a raba musu gado, wani ma'aikacin kotu ya cinye kuɗin da haɗin ko kuma da sakaci ko da haɗin bakin alkali. A ƙarshe mun yi ta fafutuka, mun yi ta bibiyar abin sama da shekara, su zo nan suna kuka, mu ma mu yi labarin, mu je ɓangaren gwamnati, har Allah ya kai gaɓar da aka mai da hankali akan abin, aka yi bincike, aka gano cewa an ci kuɗinsu, aka kama waɗanda suka ci kuɗin, aka kori alƙalin daga aiki, aka ɗaure shi wanda ake zargin shi ne ya ci kuɗin. Wannan kaga shari'a ce aka yi. To amma daga baya muka ƙara bibiya cewa to ai tunda waɗancan sun cinye musu kuɗi, to kuɗin su kuma gwamnati ce ya kamata ta biya. A hankali muna ta yi, muna ta yi, ƙarshe har Allah ya saka tsohon gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da alkhairi, ya ji kira ya kuma kira mu, aka zo aka biya su. An biya su kuɗin su, magana su ta wuce. Wannan abin alfahari ne. Haka kuma ina alfahari da mutanen Ƙofar Wambai da aka riƙa cuta, ana yankewa shaguna, ana cinye musu kuɗi, wasu daga ciki ana karɓan musu kuɗi, wasu daga cikinsu suka kamu da lalura ta shanye ɓarin jiki a dalilin wannan masifa da ƙaramar hukumar birni ta sa su a wancan lokacin. Cikin hikimar Ubangiji shi ma mun yi ta bibiya, mun yi ta bibiya, Allah ya ba mu sa'a, muka zo aka zo har aka zo gabar da kotu ta yi shari'a ta ce ƙaramar hukuma a cikin birni ba ta da hurumi na yanka wani fili. Kuma a dalilin wannan kowa ya ga yadda suka yi ƙoƙarin ba mu cin hanci, sun yi ta ƙoƙari su ba mu rumfa su yi abin da suka yi, ba mu yadda ba. A ƙarshe suka zo suka kawo kuɗi naira 700,000, muka ɗauki kuɗin muka kai ofishin anti-corruption. Har yanzu wannan magana tana kotu. Wannan ma abin alfahari ne. Wannan na kusa-kusa kenan. Amma in ka duba baya akwai abubuwa da suka faru da yawa a Kano a inda ran, ta dalilin Inda Ranka mutane sun samu sassauci. Da haka duk da ba za ka rasa kurakurai ba, muna ganin cewa in alherinmu ya fi kuskuren mu yawa. Da haka wannan abin alfahari ne, muna gode wa Allah, kuma abubuwa ne da har abada ba za mu mance da su. Sosai ma, ai dole dama tun a baya na faɗa cewa wannan zai zaburar da mu. Abokanan aiki kuma dama duka waɗanda suke aiki da ni, in dai za ka yi magana da su za su gaya maka cewa duk abin da muke tare muke, sannan kuma duk wanda ya wani abu ƙoƙari nake kullum in ƙara sa masa azama. Ma riƙa ka masa misalai cewa in kai kaza za ka yi kaza, in an kaza ka dubi kaza, ka dubi wane, ka dubi wane. Don haka duka su ma suna da azama, kuma duka su ma sun cancanci lambar girma irin wannan kuma wacce tafi wannan. Amma watakila in abu ya zo irin wannan, abu ɗaya mutum ɗaya ake bawa, amma wannan kyauta ce gare mu baki ɗaya da duk ma'aikatan Freedom Radio da duk ma'aikatan Inda Ranka. Kuma ina jan hankalin duk ma wani ɗan jarida, ba sai ran lalle abokanan aiki na kawai na nan ba, a'a, gaba ɗayan mu mu mai da hankali mu yi abu dan Allah. Ko da muna ganin cewa ba mu samu wata riba a zahirance ba, to irin wannan abin yana zuwa. Domin wannan abu ne wanda zai nuna maka cewa ashe banda ma mutane da suke kallon abin da kake, kowa yana sane, kuma kowa in ya tashi zai faɗi alkhairi a kanka. Domin waɗannan da suka ba da lambar girman nan ba wai suna daga can inda suke suka bayar ba, sai da suka taso duk wanda aka yi nominating kuma suka tattace suka duba suka ga za su Bashi sai da suka zo har inda su ike bai sani ba, suka yi tambaya, suka yi bincike na bin kwakwafi na Turawa, tunda kaga Turawa ne, sannan suka tabbatar cewa wane ya cancanta a bashi, kuma aka bamu. Alhamdulillah, ba za mu mance da wannan ba, kuma za mu ci gaba, zai ci gaba da zame mana kaimi. Kullum muka ga wannan da malam sauran lambobin girma da muke samu, za mu ga cewa wani abu ne da aka bamu saboda kaza. To dole za mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan kaza din, kada wani abu ya faru a ga cewa ai ashe ma kaza ɗin nan ba kaza ba ne. To alhamdulillah.